Lafiya ƙalau yallaɓai. Sannun ku da zuwa. Yau wato yallaɓai, saboda kar ka ga ko ku ga cewa kamar muna muku ɓoye-ɓoye ko ba ma son ku san wa'yansu abubuwa. Saboda haka yanzu ni na ba ku izinin ku zo mu shiga cikin gidan nan. Saƙo da lungu na cikin gidan nan ku shiga ku je ku bincika ku duba.
A yallaɓai, duk da ta yarje mana ai sai mu shiga.
Na? Kai, cikina fa ya bani. Akwai alaman motsin rai a cikin gidan nan. Ba zai yiwu mu shiga ba. Ba takardar izinin mu shiga ciki. Gaskiya ba zai yiwu.
To yallaɓai, ga babban takardar izini nan a jikinka. Wannan yunifom ɗin da ka sa, ai kowane gida ne zaka iya saka ƙafar ka shiga.
To yallaɓai, ai sai mu tafi ƙafa da ƙafa mu shiga sai mu bi ka.
Kai ba ka da hankali. Baka san abin da kake yi ba ne?
Sorry.
An ba mu takarda daga hedikwata mu zo mu shiga gidan?
Sorry.
Ba a ba mu ba. Haka kawai sai mu zo mu shiga ciki? To ba zai yiwu ba. Sai mu karya doka.
Sorry.
Mu ya zamanto mu ne a hannu. Ka gane?
Sorry sir.
Mu je kawai aje abin da nake so. Allah an samu yaran nan a sanar.
In Allah ya yarda, in dai har sun zo ɗin, in Allah ya yarda za a sanar da ku. Babu wani abu insha Allah.
Maganar gaskiya ba za ku. Wallahi ni ba zan je gidan nan. Saboda ko a gidan mu an ce me na ajiye da za a je wannan gida a yi magana. Ko ba haka ba? Gaskiya ba zan je ba, amma ko ya gani.
To, kana nufin yanzu ba yadda za a yi kenan? Yanzu dan malam me zai ce in ya je gida akan maganar?
Bara na sa muku baki a cikin zancen ku. Yanzu Bala zai yi tafiya. Ɗan azumi ba kuɗi, yana buƙatar kuɗi. Ɗan malam kuma an sa shi gaba akan ɗan azumi. To yanzu mafita ɗaya ce. Tafiya ta kama ku gaba ɗayan ku, sai kun haɗa kai sannan za ku kai ga cimma burin.
Dan malam ne kawai abin ji a tafiyan nan. Yanzu me zai ce in ya koma gida ya ɗauko jakarsa? Ko kuma kawai daga can wucewa za mu?
Ka san ya za a yi?
A'a.
Abin da za a yi yanzu, ita za ta je gidan ta samu Aliya, idan Abba baya nan ta kuma masa kayansa.
Kai, wannan magana ba za ta yi ba gaskiya. Domin ita Aliya baba ya hana ta fita kwata-kwata, malam ya ce ba inda za ta ƙara fita. Ni kuma ka san in na koma ba zai bani da shiga gida ba sai mun je tare da kai.
To shikenan, ga mafita ta zo. Tunda ni ba a sani ba a gidan, zan je in samu malam mai magana. Sai in ce kawai ni ne a ɗan uwan ɗan azumi.
Hakan ya yi
To yanzu kun sanya za ke kin daɗe a waje baki koma gida ba. Ni kuma yanzu zan je in same shi za mu yi magana. Eh, kawai a je a shirya. A je kawai a shirya.
Labai, faɗuwa ma ta zo daidai da zama, ga ta nan.
Eh, ba ki ga mutane ba ne ba za ki wuce.
Wai baki san jiran ki muke yi ba ne? Kin san wannan?
Wallahi ta san ni yallaɓai, kuma ta san abin da za ku tambaye ta.
Tambayar ki zani ina ɗan azumi yake.
Kada ki sanadiyar fasa yi musu magana, domin haɗa hanya da ke ma masifa ne, don babu wani abu mai daraja a tare da ke.
Tasa kuma kin ga ki gaya mana a ina suke.
Wallahi yallaɓai, duk farashin da ciniki ya tsaya tsakaninku da ita ne, ni ma na sallama. Duk abin da za ta iya biyan ku da shi, ni ma na mallaka, ina da arzikinsa. Kada gudun ƙaddarar wani ya sa ka rasa taka, sai an jima.
Matafiya, matafiya, matafiya ne.
Lafiya ƙalau. Madalla.
Matafiya ne.
A ɗan azumi, abin da yasa na ci ka zo. Na kirawo ka ne akan maganganu da muka yi da kai. Saboda in ji ya ake ciki. Dalili saboda na ji shiru ba ɗuriya ba labari.
Malam, ai ban san wacce magana ba, da yake akwai maganganu da yawa da muka yi.
A magana da muka yi da kai akan maganar Aliya. Na ce maka ka turo iyayenka su zo mu tattauna da su, amma na ji shiru. Shi yasa ne kiranka ka zo in ji ba'asin abin da ya faru.
Wallahi malam, ne masu magana suka ce wai gaskiya su ba san ta inda za su kama ba saboda ba ni da sana'a.
Saboda baka da sana'a. To kaga kai da kanka ka yanke wa kanka hukunci kenan. Kaga babu maganar in sake ganin ka tare da Aliya. Kar in sake ganin ka da ita, kuma kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan nawa. Dalili ba kira babu abin da zai ci gawayi. Tunda babu magana aure tsakanin kai da ita. Shari'a addinin musulunci ce ta tsara mun haka, amma tunda babu aure ban ga dalilin abin da zai sa ka tsaya da ita ku yi magana ba. Kana ji ko?
Matafiya ne.
Matafiya,
Barka da yamma.
Barka da
matafiya,
Ya iyali?
Lafiya alhamdulillah.
To baba, dama ni suna na Bala.
matafiya, matafiya.
Ni yaya ne a wajen ɗan azumi. Dama zuwa ne na ji akan abin da ya faru me aka shirya. Duk abin da kuka shirya mana mu ma haka za mu karɓa.
Ba za a yi min laifi guda biyu a cikin gidana ba. Ba za a yi wa 'yata cikin shege a cikin gidana ba kuma a zubar. Wannan sifar guda biyu ba zan kawo ta ajiye ta a cikin gidana ba. Dan ɗan azumi yana da buƙatar zai auri Raliya ya fito fili ya zo mu yi magana aure tsakanin ni da shi, amma babu magana a zubar da ciki a cikin gidana bayan an yi min lalata da yarinya an ɓata ta kuma sana'a ce a zubar da ciki cikin gidana. Wannan bala'in bala'i.
Gaskiya ne baba, hakan ma yayi daidai. Ba matsala, wannan ba damuwa ba ne akan abin da za ta ci ko ta sha. Ga wannan ma yanzu haka a fara rage hanya. Komai aka kashe a yi mana balance mu gaba ɗaya sai mu biya.
To shikenan, wannan ma mun ji daɗin abin da kuka yi mana. Amma tun da kai ka ce wansa ne, to ya kamata a gaya masa ya dinga zuwa akai akai wurinta don mu tabbatar da cewa zai aure ta, don kada a sake mana cizon da aka yi mana a baya.
Eh. To shi kenan, a huta lafiya. Sai an jima. A huta lafiya.
Yawa.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya, matafiya.
Matafiya ne mai yaudara ka daina dan kana da baya.
Gaskiya abin da nake so da ku ko? Wannan tafiyar da za mu mu cire hassada da ƙyashi da baƙin ciki.
Ka koɗiyar
Kowa abin da ya je nema Allah ya bashi, kun ga dai kowa da abin da ya je nema, kowa rabansa zai samu.
Gaskiya ne. Ni dai kowa ya san buƙatata ko? To duk inda na ganta zan samu, kuma zan samu sa'a tare da nasara. Babu ruwan kowa a cikin ku da harkata.
Mai yaudara ka daina dan kana da baya.
To, ni magana da zan yi guda ɗaya ce. Ni wannan shine tsari na. Komai biyo baya riba ta a take ba. Ba na son sa ido ko harara ko wani gani gani. In aka yi haka a tafi da ni lafiya. Ko?
To hakan ma Allah dai ba mu sa'a.
Amin.
To yanzu ni gaba kada wayannan
Matafiya ne.
Kai, da Allah ku tsaya.
Matafiya, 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 matafiya.
Kai, da sake daga shigowar mu gari mu fara da gudu? Haba, ni gaskiya ba zan iya ba.
A ɗan malam, ya daga fara tafiya kana karya mana gwiwa. Duk da na san tafiyar nan akwai ƙalubale da yawa a kanta, ga tashin hankali, ga masifu kala-kala akan tafiyar nan. Ni gaskiya ka daina mana haka gaskiya.
Mun fa gaskiya wannan harka ban fara da mu daina ba. A gane? Da haka kawai ku zuba mana ido ku gani yanzu za mu fara aiki.
To na ji duk ba nan ba, ni dai yanzu mu bar gurin nan kawai.
A ɗan malam, bai kamata mu dinga sauran tafiya in mun je waje ba. Mu dinga ɗan jirkita ko Allah zai sa mu samu rabon mu ko ba haka ba.
Eh, ina ga ai ku jira na akwai rabon.
Nan ɗin ma Allah ya ba mu. Kai, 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 malam, jama'a barayi, Allah taimaka mun barayi.
Matafiya ne.
Ya na ga ka fita a mashin na ga ka dawo a ƙafa, ko an gamu da ƙarfen nasara ne?
Na dai gamu da 'yan samari daga ajiye babur na na kama ruwa sai ji ne an tafi da ita, mutanen ma kusan suna da yawa.
Suna da yawa fa na ji ka ce.
Eh.
Jan sun kai su nawa?
Za su kai su uku.
Jan Dai mutum uku ne suka ɗauke maka mashin ɗinka, to ni ma ina da mutum uku da zan sa su karɓo maka mashin ɗinka, sai dai fatan Allah ya tsananta.
Amin, amin.
Bara in je, na ga garin da hadari.
Okay, thank you.
Alawiya, da kai na kike?
Wallahi kaga yanzu nan na fito, Umma ce ta aike ni, yanzu ma na haɗu da Sadiq a hanya.
Ina Sadiq ɗin yake?
Wallahi yanzu nan ma yake ce min wai an ƙwace mishi mashin.
An ƙwace masa mashin?
Wallahi.
Mashin ɗina ne fa.
Mashin ɗinka?
Mashin ɗina ne.
Tab, ai ko wallahi yanzu nan na haɗu da Sadiq a Yayi can, yayi gida.
Yanzu Sadiq ɗin ina yayi? Inna lillahi wa inna
Matafiya ne.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
A gidan hada-hada. Hada-hada. Hada-hada.
Salamu alaikum.
A gidan hada-hada a nan ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh. Yarinya mai kyau.
Kai fa ka ji matsalarka. Ko ina ya ka dinga ba da mutane dan Allah.
Wannan suwaye kuma?
Kin gani wannan dai mai rabe ne, kwarto ne na mata. Shi kuma wancan gurgu ne, yana sai da fiye wata a junction, muna bara mana sai da fiye wata a titi.
Duk a cikin gidan hada-hada?
A gidan hada-hadan fa aka ce fa. A to gidan hada-hadan ai ya ci sunansa gidan hada-hada. Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Zan mare ki. Kin taba ke kin san ni kuwa? Kin san ni ko?
Likita.
Ma sheware ko din ma wallahi ya san.
Nuna misi mana. A'a. Ina kan
Mu baya ne.
Kalli wani abu da yana sa bakin si. Me wannan?
Jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
Suna na Yusuf Sakaran Ibro. Ku biyo mu a cikin aikin hada-hada. Za ku rakashe, za ku nishaɗantu.
Assalamu alaikum ya sahiba safiyar salama sallah samun salfin falan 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 ki fasalin ki fala ido na ya rariyar amarar murmurar masarar marmarin mandawarin da ramar daren dare rediyon da magaran ma za faɗa wurin mu. Wato baiwar Allah, ina ganin ki naje ina tsananin bala'in kuɗin zalama san ki ne yasa na faɗa cakwalkwalin ki akwai ke cikin coci da cilla cokalin cilin cikin zuciyata. Ke ce zuburutu nan zarutu mazararin mazarutu zoben zinariyar zuciyata.
Me haɗin ku da shi wannan fa?
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, wancan ma ita
Ya kuka gani? Kawa wannan waje yayi dai ko?
Wallahi guri yayi. Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Ni da na taho tun daga birnin Kebbi don in zo bikin ya daga Allah.
Ai, ya daga Allah.
Na ce yau fa muke ajo, ni ban ga jigida a ƙas ba, in ga naira tana tashi sama fafal fafal, wai ina gatan yan nan ne, jarabar duniya bature da gwado. Ci gaba da gashi shebata ya tsada mai waƙa. Wada sai.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma.